أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna cikin suratul Hudu, kuma a yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 70 daidai cikin suratul Hudu. Idan mutane ba su manta ba, ina bayani ne akan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. A jiya mun yi bayani akan tarihi ko kuma wasu 'yan bayanai kan Annabi Ibrahim, wanda za mu iya cewa kamar mun ɗan dunkule gwagwarmayar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ne cikin wasu 'yan kalmomi. To kuma sai muka fara karatun Alƙur'ani, inda Allah kuma sai fara bayani akan zuwan manzanni zuwa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Da kuma waɗannan manzannin sun zo masa da bishara, kuma babu wata bishara da suka zo masa da ita da ta wuce bishara guda biyu. Bishara ta farko, akwai mutanen da za a halaka, amma bishara ce gare shi. To kuma bishara ta biyu shine kuma Allah Ubangiji zai ba shi ɗa bayan ɗabi'a ta wanda ya kai irin wannan shekarun nashi da matarsa shine yanke ƙauna da samun ɗa a rayuwa. To amma za ku yi mamaki, bishara ta zama biyu. Mafiya akasari annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala ba su san a halaka jama'arsu sai idan ta kai makura. To amma aiki na mutanen Annabi Lutu wani aiki ne da ya yi ƙazanta. Idan aka bar shi ya wanzu, to kuma gaba ɗaya al'umma zai lalace. Domin aikin da suka fara, Allah yake cewar a ta'atunal fahisha ma sabaqakum biha min ahadi min al'alamin. Yanzu ku zo kuna aikata wata irin alfasha ce wanda babu wanda ya riga ku a cikin al'umma ko kuma a cikin halittu na mutane da aljan da kuma dabbobi, babu wanda ya riga ku aikata wannan aiki. Shine aiki na amala qaumu Lut. Wato Lut sunan mutum ne. Babu laifi ka sa ɗanka suna Lut, amma ba na baka shawara kai haka, saboda al'ummanmu in aka ce Lutu to abin da suka ɗauka daban. To kaga kai kuma bai kamata ka ɗauki suna, duk da sunan annabin Allah ne tabaraka wa ta'ala, amma kada ka sa ɗanka sunan da za a dinga ayyara shi da shi. Zan ce da kai ba na baka shawarar ka yi, amma idan ka sa sunan baka aikata zunubi ba. Amma kada a waye gari shi yaron duk inda ya je sai a dinga ayyara ta shi da suna. To kuma zai ji ƙaiƙayi kuma baya iya canza suna, duk da cewar Allah Tabaraka wa ta'ala bai hana ɗan adam ya canza sunansa nan take ba ko da babu rago. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ciccanza mutane suna. Wani zai zo da suna ka tarar sunan yayi tsarki da yawa, sai a canza masa suna a ce da ke ba wa sunanka kaza ba kaza ne. Wani kuma sunan sai ya zo da muni da fitina a cikin sunan, sai manzon ce kai ba sunanka kaza ba sai ga sunanka kaza. Kuma waɗannan duk ba wai sai an yi wani taro ba, ba kuma sai an ɗauki rago an yanka ba. Shi rago ana yanka shi ba don sa sunan mutum ba, ana yanka rago ne don haihuwarsa. Duk da ya zo mana a cikin hadisi cewa kullu mauludin murtahinun bi aqiqatihi tuzbahu anhu yawm sabi'ihi, cewa duk wani abin haihuwa da kake ta kallo na mutum to jingina ce shi ga wannan ragon sunan da za a yanka masa ranar 7 da haihuwarsa. Idan aka yi wannan yankan sai a sa yaro suna, sai kuma a yi masa aski. To a wani hadisin sai aka ce wa yadumi, ko da ke akwai maganganu akan wannan yadumi ɗin. Kamar shi Ibn Hazm yana kallon wa yadumi ɗin jinin ma za a zuba yaro a ka, amma dai wasu malaman suna kallon ba haka ba ne. To wannan kenan a taƙaice. To bana baka shawara ka sa suna, amma ba haramun ba ne. To abu na biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya aikowa da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da bishara na zai halaka mutanensa. Su waye mutanensa? Mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Kuma mun faɗa muku Annabi Lut alaihi salatu wassalam ɗan ɗan uwan Annabi Ibrahim. Sai mu ce Annabi Ibrahim ammi ne ga Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Kun ga a lokaci guda akwai annabawa guda biyu.
Kuma dukkaninsu manzanni ne Allah ya aiko su. To kuma an dinka samun irin wa'annan annabawa da dama a lokaci guda, ko lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ga Annabi Musa ga kuma Annabi Haruna. Wanda Annabi Musa aka aiko sai ce Allah, Annabi Haruna ya fi ni fasaha ta harshe, da haka Allah daɗe shi annabi dan ya fi ni fasahar harshe, duk da ni'imar annabtaka, amma ya aji wannan kwaɗayi da sha'awa, ya duba cancanta a nashi lissafin. To sai kuma Allah ya nuna masa a'a, shi ɗin da ya Allah ya Ubangiji ya zaɓa, kuma Annabi Haruna Allah ya cika masa burinsa, sai aka ba shi ya zama annabi ɗin. To kuma bayan wannan za ka samu lokaci guda, ko lokacin gefen haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, za ku ga akwai Annabi Zakariya ya haifi yaro Annabi Yahaya, ita kuma Maryama ta haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To duk wa'annan za ka tara annabawa ne suka taru a lokaci guda. To shi sa lokaci na Banu Isra'ila akwai annabawa da dama a lokaci guda, sai ka tadda annabawa da yawa a cikin al'umma. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya tashi aiko shi shi kadai annabi, babu wani annabi a duniya bayan shi. To kuma an aiko manzon Allah ne ma ala fataratin minar rusuli, lokacin da aka samu fatara ta annabtaka, ya zama babu kuma wani manzo kuma da ya zo duniya sai kawai shi. Kenan an samu shekara sama da 500 babu kuma wanda ya da'awar shi annabi, babu wannan annabi. To kuma sai Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma shi ma shi kadai. Da haka duk mutumin da ya fito ya da'awar annabtaka to shi kuma ƙarya yake yi. Mun samu waɗanda suka yi kamar sun mai Salamatul Kazzab sun yi da'awar annabtaka. Umayya ibn Abi Salti shi ma ya taɓa da'awar ya ce shi ne annabin ƙarshe. Amma lokacin da Allah ya aiko manzon Allah ya ga manzon Allah sai ya tabbatar manzon Allah ne annabin ƙarshen. Amma sai ya ji tsoro da kunyar kada ya dawo ya karɓi manzancin manzon Allah al'ummarsa su ce ya musu ƙarya. To da haka sai ya mutu akan kafirci. To shi yasa wasu waƙoƙinsa da yake yi zaka tarar waƙoƙi ne da suke da kusantar da mutum zuwa ga tauhidi. Shi yasa wata ran manzon Allah ya taɓa samun wani sahabinsa Sharid, ya ce da shi ka rinƙa kawo min baituka na Umayya ibn Abi Salti. Ya ce fahanshattuhu baitan, na masa baiti guda, sun maƙala hayya, ya ce ƙarzo min da shi. Fa'ashattuhu baitan, na ƙarewa manzon Allah baiti, sun maƙala hayya, ya ce to min da shi dai. Ya ce hatta an shattuhu mi'ata abiyat, sai da newa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baiti 100 na waƙa ta Umayya ibn Abi Salti. Abinda manzon Allah yake cewa kada Umayya ibn Abi Salti ay yuslima, ya ce Umayya ibn Abi Salti gab yake da ya musulunta amma bai musulunta ba, haka ya bar duniya. To wannan kenan. Annabi Ibrahima alaihi salatu wassalam mala'iku sun zo masa. Waɗannan mutanen da suka zo masa mala'iku ne, domin za mu ji a ƙarshe sun faɗa masa su fa manzanni ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Amma abin da ake buƙata ga liyafa daga lokacin da baƙo ya zo masa shi kuma karrama shi ake yi. Shi yasa manzon ke cewa duk mutumin da ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe fal yukrim dayfahu, to mutum ya karrama baƙonsa. Shi baƙo karrama shi ake yi. Shi yasa idan aka maka baƙo zaka mutunta shi. Yasa Annabi Ibrahim sai ya zo da ijilin halil, sai aka zo da naman ɗan maraƙi ko kuma cikakken ɗan maraƙi aka yanka saboda baƙo. Babu laifi ana yanka rago guda ko a yanka raƙumi guda ko a yanka sa guda dan baƙo ana yi. A lokaci na jahiliya Hatimu Ta'i ya taɓa kai ziyara gurin wani yaro. Hatimu Ta'i baban Adi ibn Hatim, wani mutum ne wanda aka yi ittifaki babu wanda ya kai shi nagarta a zamaninsa, duk da manzo Allah ya ce wuta zai shiga, dan bai taɓa ɗaga hannu ya roƙi Allah a janna ba, bai kuma ce Allah ya gafarta masa zunubansa ranar da za a tada bayi ba. Haka manzon Allah ya faɗa wa Adi ibn Hatim da ya tambayi manzon Allah game da halin da babansa yake ciki a yanzu, ya ce finnari, yana wuta. Shi yasa ita aljanna bayan ka aikin aljanna kuma sai ka ce a ansa maka. Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka gina Ka'aba, Allah ne ce su gina Ka'aba, amma da suka gina suka ce rabbana taqabbal minna, Allah ka ansa mana. To shi Hatimu Tsayi mutum ne mai nagarta, ya kai ziyara gurin wani yaro, ya ce sai da suka kwana 100 ya yi a wurin yara.
Amma duk ranar duniya sai yaron ya kawo masa ƙwaƙwalwa ta rago. Ƙwaƙwalwar rago ke kawo masa, domin ranar farko da ya zo ya ba yaron ƙwaƙwalwar rago, yaron ya ba shi ƙwaƙwalwar rago sai ya ci, ya ji daɗi, sai ya nuna a sha'awa. Shikenan kullum sai yaron ya kawo masa ƙwaƙwalwa, sai da aka kwana 100. To kwana na 100 da guda ɗin, yaron bai zo da ƙwaƙwalwar rago ba. Sai ya ce, yaro, yau baka zo da ƙwaƙwalwar ba? Sai ya ce ragunan sun ƙare. Ya ce dama rago 100 gare shi, to tunda kana baƙonsa, to shi kuma ya ga dole ya karrama ka. To shi ne kullum sai ya yanka rago don ya kama ƙwaƙwalwa. To ya ce sun ƙare. To shi ne cikin maganar shi Hatimu Ta'i ya faɗi wata magana, sai yake cewa da kansa shi Hatimu Ta'i ɗin, sai yake cewa wato dan tambayarsa aka yi ko akwai wani mutum a duniya wanda ya fi shi kyauta, sai yake cewa wannan yaron ne. Aka ce to kai kuma me kai masa? Sai ce ni kuma abin da na yi masa, sai na bashi raƙumi 100, ni ma su kenan nake da su, sai na ɗauka na bashi. To shi mutumin kirki sosai, to amma kuma ba zai shiga aljanna ba, yana wuta. Dan ya taɓa jin wani mutum na waƙa, kuma waƙan mai kyau, amma ya faɗi wata magana a kansa, yana cewa qalilul mal tuslihahu fa yabqa wala yabqa al-kathiru ma al-fasadi. Yace shi kuɗi ɗan ƙanƙani idan aka inganta aka tanadi kuɗin to ba ta ƙarewa, wanzuwa take yi. Amma wala yabqa al-kathiru ma al-fasadi, idan kuma dukiyar tana da yawa, ya ce wallahi in dai za a ɓarnatar da ita ba ta raguwa, sai ta ƙare. Hatimu Tsa'i da ya ji wannan magana sai ke cewa malahu qabba Allahu lisanahu ya amuru nasa bil bukhl. Me ke damun wannan? Allah yanke masa harshen da yake faɗin wannan kalma. Ya ce yana mutane umarni da rowa. Ya ce don me yasa in ba waƙa zai yi, ai wannan waƙar ne ya kamata ya faɗa. Ya ce falla judu yufnil mala qabla fana'ihi walal bukhlu fi mali shahihin yazidu. Ai kamata ya ce kyauta a cikin dukiya ba ta ƙare dukiyar kafin ƙarewarta, ba wai ya ce ƙaramin dukiya a tanade ta za ta yi wa ba. Ya ce walal bukhlu fi mali shahihin yazidu, kannan rowa a dukiyar maruwaci shi kuma ba ta ƙara dukiyar yawa. Wannan waƙar ne ya kamata yi. Ya ce fala taltamis Aisha bi mali, fala taltamis malam bi Aisha muqatar. Kada ka zo ka ce za ka nemi dukiya ta hanyar ƙuntatawa marashi, kawai saboda kana so kai kuɗi sai ka takura jama'a ka ce kana neman arziki, kai arziki, ce kada kai. To ala ayyi halin na kawo wa'annan bayanin ne don ku fahimci yadda ake karrama baƙo. Ta haka ana karrama baƙo. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shi ma ya karrama baƙinsa na mala'iku, don bai san mala'iku ba. To amma sai ga wani abu ya faru. Sai Allah ke cewa falan ma ra'a aydihim.
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
Falan ma ra'a aydiyahum, a yayin da ya ga hannayen waɗannan mutane, domin lokacin da ka kawo mutum ɗan maraƙi gasasshe ko ɗan maraƙi wanda aka yi wa gashi irin na hanizin, don na mana bayani wasu malaman tafsiri suna cewa irin wannan gashin a ce da kai wannan hanizin shine gashin da za a haƙa rami cikin sahara, a samu shi wannan ɗan maraƙin a yanka shi, a gyara shi, a sanya masa abubuwan nan da aka saba sawa nama don ya fita daban, a yi mukumukun wuta a sa wannan zafin kan nan a ɗauke garwashin, a jefa shi a ciki a rufe, kan nan samansa kuma a ɗan kunna wuta a sama, kan nan a tafi a bar shi sai ya kwana. Shi ne ce da ka taɓa shi sai ka tarar naman ya biyo hannunka. To wannan nama zai yi wahala ɗan adam ya kalle shi ya ce baya ci. Dadderu ne amma ba irin na Najeriya ba, na gaske. Suka ce to irin wannan naman ne aka yi. To kuma sai ya ga abin mamaki a matsayinsa na baƙi, sai ya kalli wani abu ya faru. Falamma a yayin da ra'a aidiyahum ya ga hannayensu la tasilu ilaihi, ba ta kaiwa zuwa ga wannan nama, sun tsaya kawai kin ga kuma nama amma hannayensu ba kaiwa zuwa gare, kenan sun ki ci. Na kira hun sai ya kyamace su. Domin abin da yake faruwa a wancan lokaci, duk mutumin da ya zama baƙo na kirki, to in ka kawo masa abinci zai ci.
Idan kuma baƙo mugu ne wanda ya zo ya cutar da kai, ko ɓarawo ko kuma abokan gaba da suka zo gurinka, to duk abin da ka ba su ba za su ci ba. To shi ne Allah ke cewa wa aujasa minhum khifa, bi ma'ana wa adamara minhum khifa, sai a zuciyarsa sai ya ji tsoro a kansu, ya tsorata domin yana kallon za su iya cutar da shi. Wannan tsoro da kaga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ji, ba wai ana nufin tsoro ne na ragwantaka ba, a'a. Akwai tsoro na ragwantaka, wannan muna neman Allah Ubangiji ya tsare mu da shi, a ce mutum ya zama rago, a'a. Amma shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam annabin Allah ne, jarumi ne. To amma kuma tsoro ɗabi'a ce ta ɗan adam, wanda in aka rasa ta a jikin ɗan adam kuma ɗan adam ya samu matsala. To shi yasa kana buƙatar tsoro don ka rayu, kana buƙatar tsoro don ka shiga aljanna. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala wajen yi wa ɗan adam wato wa'azi ya shigo hanya ta gaskiya, sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ɗan adam yana kiran mu ragaban wa rahaba, shine ta hanyar kwaɗayi da kuma tsoro. Wa'annan suna taimaka ɗan adam ya hau kan hanyar daidai. Kenan idan ɗan adam ya rasa kwaɗayi a rayuwarsa an samu matsala. Amma ba wannan kwaɗayin na kusa ba, domin akwai kwaɗayi ajil da kuma ajil. Idan kwaɗayinka wannan ne na kusa to akwai matsala. To shine za ka ga ɗan adam ya zama mutumin banza, sai ya koma har ma ya rinka shiga cikin abubuwan da bai halatta gare shi ya shiga ba. To amma kuma ɗan adam yana buƙatar ya je yana kwaɗayin aljanna, kuma yana tsoron ya shiga cikin wutar jahannama, to sai ya taimaka masa. Kannan kuma ɗabi'atan ɗan adam yana da tsoro, sai dai ya yi ƙoƙari ya danne, domin ita alkhawfu da kake ta kallo ɗan adam na da ita. Allah ya ba mu labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya baro garin Madiyana da shi da iyalansa, ya taho, Allah ke cewa sara bi ahli, ya taho da iyalansa, anasa min janibin tsore nara, ya hango wuta ai, ya ce da iyalansa to ina kallo in ku su ku ɗan zauna a nan gurin, bari in je can gurin na taho muku, ta aiwu in taho muku da labari domin akan hanya muke, ko kuma in samu wani garwashe na wuta mu zo mu in samu ɗan ɗumi mu da kuɗin. Da ya je daga can ɓangaren sai Allah ya kira shi. Allah ya ce ni ne Ubangijinka, ni ne Allahnka, ni ne Allah. Annabi Musa ya ji tsoro kuma ya firgita. Aka ce me yake hannunka? Sai yake cewa a wata sandarsa ce, kuma babu abin da yake da ita, kawai shi yana dogara da ita ne kuma yana amfani da ita wajen kiwon dabbobinsa. Allah ya ce jefar da ita. Lokacin da ya jefar da ita, fa idza hiya hayyatun tas'a, sai gata kuma macijiya. Kun sai mai Musa yi? Ya fita a guje, ya tsorata ya fita da gudu. Ɗabi'a ce. Amma da Musa ba rago ba ne, mutum ne mai ƙarfi. Lokacin da aka zo wancan gurin ana muƙabala, shi nashi mu'jiza su kuma nasa tsafi. Lokacin da suka jefa sandunan, suka jefa igiyoyinsu, sai gashi abin yana ta takhyili min sihiri min annaha tas'a, fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa. Qulna, muka ce ne la takhaf. Annabi Musa ya ji tsoron, muka ce kar ka ji tsoro, innaka antal a'la, kai ne maɗaukaki. To a nan gurin sai ku fahimta wannan bai nuna cewa ɗan adam in ya ji tsoro kamar faɗuwa ce, a'a, ana jin tsoro. Shi sa idan ka ga yaro bai da tsoro kwata-kwata akwai matsala, domin idan bai da tsoro kwata-kwata to zai jefa kansa cikin fitina. To amma tsoro na taimaka maka. Tsoro ne zai sa in za ka tsallaka titi sai ka dinga tsoron ka ɗan dudduba nan kada mota ta buge ka. Amma baka da tsoro za ka sa kanka ne kawai, duk ma abin da zai faru ya faru. To kuma in ka wuce yau ba abin da ya faru, gobe ba abin ji ba akwai abin da zai faru. Sai wani mai mashin ko wani mai mota sai ya ɗauke ka ya aje ka. Daga nan sai dai ka ji kuma mutane suna cewa a nemo likkafani ka tafi. To ashe ɗan adam yana buƙatar wannan tsoron a rayuwarsa, amma ba tsoro ba ne irin na ragwantaka. To shi ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya ji tsoron su. Suka ce wace irin tsoro ya ji? Na farko shine yana kallon waɗannan baƙinsa ɗin, wala Allah sun zo su cutar da shi ne, domin in ba su zo su cutar da shi ba to ya kamata a ce sun ci wannan abincin. To shi sa sai ya kyamace su.
To abu na biyu ku fahimta shine akwai kyamata na ba su ci abincin ba, shi da ke cewa na kirahu ko an karahu, duk ma yanda ka ɗauka akan babi na fassara suka ce duk ma'anar guda ɗaya ne, ya kyamace su. To wannan zai nuna maka cewa inda zaka je gidan mutum ya baka abinci ka ci, idan baka ci ba ba zai ji daɗi ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni da duk mutumin da ya gayyace ka ma cin abinci ya ce ka ansa. Kenan duk mutumin da ya gayyace ka ce ka zo ka ci abinci ka ansa. Idan kana azumi ne to ka yi addu'a, in baka azumi kuma ka ci. Shi yasa Imam Shafi'i ma yana faɗin wata magana, ya ce a wurinsa ya ce ijabatu walimatul urs ya ce wajiba, amma wala urkhisu fi tarki ghairi hamina da'awat allati yaqa alaiha ismul walima. Yace a yi maka gayyata ta walimar ɗaurin aure za a ci abinci, wajibinka dole sai ka ci. Da haka ba ɗaurin aure ba ne ba ake cewa bai sa baka zo ɗaurin aure na ba, wannan ba dole ba ne. Ba dole ba ne don mutum ya gayyace ka ɗaurin aure ka je. Hasalan ma ba abu ba ne da aka san shi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai sai an tattaro al'umma bila adadin a zo maganar ɗaurin aure. Ban ce da kai hakan bai halatta ba, a'a, amma dai ba abin da aka sani ba ne. To da haka dan mutum bai je ɗaurin auren ka ba, ba shi ba ne. Amma duk mutumin da ya gayyace ka walima ta ɗaurin aurensa wajibi ne ka ci. Daga cikin haƙƙi na musulmi da yake kan musulmi akwai ijabatu da'awa irin wannan ta walima. To shine Imam Shafi'i yake cewar gayyata ka ansa gayyatar walimar ɗaurin aure ya ce wajibi ne. Amma duk da haka ban yi rangwame mutum ya bar wata gayyata ba kowace iri ce, in dai sunan walima ya hau kanta. Akwai su wakira, akwai su a azhar, akwai hadisu sururi, irin abin da ya danganci kaciya. Da in aka yi kaciya ana ɗan walima, in aka sabo gini sabo sai a yi walima, in kuma wani abin farin ciki ya samu sai a yi walima. To irin waɗannan abubuwan sai aka gayyace ka, sai Imamu Shafi'i yake cewa bai yi rangwame ka bar wannan walimar ba, in an gayyace ka je ka ansa. Sai dai idan ka ga akwai sharuholiya a ciki, domin akwai inda za a zo a gayyace ka, ka san gurin bai dace da kai ba, kuma ka san abubuwan da za a yi, za a yi ɗan kiɗe-kiɗe, a yi wasu abubuwa wanda bai dace irin ka ba. Shi kuma Imam Malik sai ya ce yana kallon shi ma irin wannan ka je, amma idan kai kana da wata daraja cikin al'umma kar ka je. Amma idan gama gari ne sai ka je gayyatar ka ci iya abincin ka tashi ka tafiyar ka. Amma idan ka san za a yi kiɗe-kiɗe kuma kana da wani mutunci cikin al'umma, domin misali a zo a ce akwai akaramu kallahu a gurin, wani kawai zai duba ya ce gashi ana kiɗa kuma ga akaramu kallahu. In ya tashi ba da labarin zai ce wallahi ya gani, ya rantse da Allah, wallahi ya ga malam yana rawa. An gane? Kuma misali a ce a gurin da mata ce wala da mata ya gansu, da mata ana ta rawa, ka ce ya rantse, ya ce ya rantse. To kuma ba ka iya cire kanka domin ka je, tunda ko ka je ai ba ka iya cire kanka domin ka je gurin. A matsayinka na liman ka je gurin, a matsayin akaramu kallahu ka je gurin. Na biyu an yi rawa, na uku an yi kiɗa, na huɗu akwai mata su ma suna rawa a gurin, kuma kana gurin. To kaga duk da wancan ya rantse, sai mu ce a babi na shari'a wala Allah a iya samun hujjoji da dalilai da za su kawar da maganarsa, amma a babi na al'umma yadda suke ɗaukar abubuwa ba ka fita. To shi yasa Imamu Maliku yake faɗa idan ka zama mutum ne mai hai'a a cikin al'umma, ya ce to kar ka je irin wannan guraren in dai irin wannan gayyatar ce. To ala ayyi halin Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya gabatar da abinci ba su ci ba, kuma wannan abin sai ya sa ya kyamace su ya kuma ji tsoron su. Wani zai ce Allah yake ce a mutanen kirki walam yakhshami illa Allah, ko kuma kan ku ji tsoron su, wa shauni ni za ku ji tsoro in ji Allah. To wannan abin da ake nufi daban, ina fata an fahimta. Tsoro na ibada, ka ɗauka wani mutum zai iya maka wani abu na musamman a rayuwa wanda Allah bai ma ba, a'a. Shi mumuni Allah kaɗai ne zai iya masa abu. Allah zai iya zuwa ya kashe ka, Allah kaɗai ne zai iya raya ka, Allah ne zai baka arziki, Allah ne zai iya ɗauke maka wasu bala'i, Allah kuma zai iya ɗora maka bala'i, amma ɗan adam baya iya yi. Shi yasa baka jin tsoron ɗan adam a matsayin zai iya samun maka da irin waɗannan fitattunin bai isa ba, sai dai ka ji tsoron Allah. Domin Allah yake cewa wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah na tsoratar da kai shi ɗin kansa. Amma irin wannan tsoron na ɗabi'a Ka ga mutum da jan idanu kuma kana so ka ɗan kama ruwa a guri kuma dare ya yi, ka ga su biyu sun taho kamar inda yake faruwa, suna ta gaggawa kuma gurinka suka yi, kana kusa da motarka, ai sai ka fita da gudu. In ya so daga baya sai a faɗa maka dalilin da ya sa suka taho da ita. Wannan ɗabi'a ce ka ci to a waɗannan idanun, jajayen idanun nan malam, ga suna suna tafiya kuma tiƙa-tiƙa, kuma sun yi wurinka, waɗannan za su baka kashi, to sai ka gudu. To wannan kuma bai nuna cewar kai rago ba ne, bai nuna cewa kuma kai matsoraci ba ne, amma ka ji tsoro irin na al'ada da ya dace, wanda wannan tsoron ke raya mutum da yardar Allah. To ƙalu suka ce la takaf, ka ji tsoro. Annabi Ibrahima, kar ka ji tsoro. Waɗannan mala'ikun suka ce kada ya ji tsoro. Ya kai suka gane? Domin tsoro wata aba ce da take bayyana ga idanun mutum. Kun san duk wani aikin da ka aikata a duniya, wanda ya jahilci yanayin ka ne da kuma yanayin mutane ne kawai bai san kayi ba. In kisa ka wani ya kalle ka ya san kayi kisa, kuma ba tsafi ba. In zina kai, in ka wuce wani ya san kayi zina. Wannan na faɗo ne don ka shiga taitayinka. Idan ka je kai zina yanzu kana wuce wani ya kalle ka ya san kayi zina, sai dai ba ya iya faɗa ya ce kayi zina, kuma ba wai tsafi ba ne, a'a, kai ka gaya masa kayi zina. Domin duk lokacin da ɗan adam wani abu ke zuciyarsa, ita kuma fuskarsa tana karantar da mutane shi. Shi sa kana iya gane mutum na cikin farin ciki. To ya kake gane ɗan adam na cikin farin ciki? Ya kuma kake gane ɗan adam na cikin baƙin ciki? Mutum zai zo abokin ka ce malam lafiya kuwa? Wani lokacin ka kalli abokin ka ce kai wani bai da lafiya, na zazzaɓi ne, ko kuma wani na cikin damuwa, ko kuma wani ina ganin yau ta yi kyau. Amma duk wayannan wasu abubuwa ne da ya bari a zuciyarsa, amma kana iya ganewa. Shi yasa ko sata kai ka wuce wani akwai wanda in ya kalle ka da yanayin tafiyar ka da yanayi zai ci wannan mutumin sata ya. A da akwai wasu ɗabi'u na Larabawa, in mu ce da wasu irin kimiyya ne na Larabawa da suke da shi. Suna da mutane mai kiran da sabun, suna da ilimi na asar, suna da ilimi na shakhsiya da sauransu. Waɗanda suke da ilimi na asar, wato mutum ne yake tafiya ya bar guri, za su zo su ga takon inda ya taka, sawunsa kenan. Ina kallon ko Fulani suna da irin wannan ilimin. Sai a zo sai ya taɓa sawun sai ya haka, wani ya ɗan jingina da shi sai ya ce wannan sawun baƙo ne, ba ɗan garin nan ba ne. Ba ka mamaki, sawunka ne fa. Ya ce wannan sawun ba ɗan garin ba ne, baƙo ne, kuma ya yi nisa wannan sawun, yanzu inda za a je ba maki a kai gari kaza. Saboda duk inda ka taka akwai harara, kan nan kuma akwai energy da yake samarwa. Da ka taka guri akwai energy. Na san waɗanda suke da ilimi na kimiyyar injiniya za su gane me nake nufi. To shi da ka taka guri, inda aka taka da inda ba a taka ba, ba zafin su ɗaya ba, ba kuma yanayin su ɗaya ba. To su kuma lokaci suna da fahimta don sun san yanayin guraren su, da sun taka za su gane. Ba Fulatani da yake cikin daji, idan baƙo ya shigo rigarsu sun san baƙo ya shigo. Kuma ka zo wala Allah ka tafi kusan awa 1 ko 2 da suka wuce ka bar gurin, amma yana shigowa zai ce an yi baƙo a nan, saboda zai ji warinka. To na faɗi wannan sai ku gane ɗan adam fa duk abin da kake a duniya fa akwai waɗanda suke mi fahimtar ka. Kai kana kallon ka je ka yi abu a sirri, wani kuma Allah ya bashi ilimin fahimtar haka. Domin ɗan adam Allah ya bashi ilimi, ilimin zaman duniya Allah ya ba ɗan adam. Shi yasa mala'iku ba a ce su zauna a doron ƙasa ba, sai aka zaunar da ɗan adam a ciki, ya sanar da shi duk wani ilimi da yake buƙata. Domin duniyan nan da muke ciki ɗan adam baya iya zama a ciki sai yana da ilimin zamanta. Sai aka karantar da mutum. To sai aka ce mala'iku ku bani sunayen wa'annan abubuwa, sai suka ce Allah ba mu da ilimi sai abin da ka sanar da mu. Kai Annabi Adamu faɗa musu, sai ya faɗa. Sai Allah ya ce ban gaya muku ba, ni na san abin da yake ɓoye cikin sammai da ƙasa, na san komai, na san abin da kuka ɓoye, na san abin da kuka bayyana. Su ma mala'iku suka sallama, domin ilimi da kake takar.
Akwai abubuwa da dama wanda ilimin bil'adama ne yake bambanta shi. Yanzu kamar al-khata wal amd, idan mutum ya mare ka marin kuskure da marin gangan duk iri ɗaya ne ai. Ya ɗaga hannu ya kwaɗa ma mari gangan ne, ya ɗaga hannu ya kwaɗa mari kuma kuskure. Amma ilimi da hankali da shari'a sai ta bayyana su, ta fitar da su a fili, sai a gano wannan marin da aka yi da gangan aka yi shi, wannan kuma marin da aka yi kuskure ne, amma kowanne an ɗaga hannu kuma an zabga ma mari. Hankali ne yake bambantawa da ilimi. To wannan kenan abin a taƙaice. To su mala'iku har sun gane ya ji tsoro. Shi yasa na ce da ku duk abin da kake a duniya yake cikin zuciyarka da ka tsaya, ba wai ya ɗan adam ya san abin da ke zuciyarka ba ne, amma wani abin da kake wani ɗan adam yana ganowa. Shi yasa baka kallo ko mutane suka yi laifi, wani zai zo a ce a shimfiɗa man su, in ya bulaye ya bulaye sai ya ce wancan ku kawo mun aji mun shi, sai ya ce kai naka za yake, sai ku taɓa maki ku ce ko sihiri ne. A'a, ɗabi'un jikinsa ne suka nuna, shi da kansa ya faɗa masa ya laifin. Domin duk wata gaɓar jikinka tana bayani, amma mai ilimi da hankali ne yake ganewa. Idonka na magana, hancinka na bayani, hatta fatar jikinka tana faɗa. Shi sa lokacin da aka saukar da Allah ce ta kashe iru min hujulud, akwai fatu waɗanda suke motsewa a kai. Kenan hatta fatar jikinka da kake ta kallo ita ma tana ba da ma'ana na abubuwa don ka sani. Allah Ubangiji mana jagoranci. To ƙalu suka ce la takhaf, Annabi Ibrahim kar ka ji tsoro, kar ka ji tsoro ko misqala zarrat, domin inna ursilna, mu an aiko mu ne. Tun da ya ji an ce an aiko mu kenan Allah ya aiko su. Idan ko Allah ya aiko su to manzannin Allah ne. Domin su ma mala'iku da kake ta kallo, idan Allah tabaraka wa ta'ala ya tashi aiko su, su ma manzanni a cikinsu ake aikowa. A ci Allah ke ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Allah tabaraka wa ta'ala yana zaɓen manzanni a cikin mutane, kuma yana zaɓen manzanni cikin mala'iku, wanda yake zaɓin Allah ne. Shi yasa ba wani, ba kai zaka zo ka ce kai ka tsaya takarar zama manzo ba, baka isa ba. Ba a zama takara, balle ka zo ka ce zaka shimfiɗa poster, ka zo kai sauransu, a zo a kira mutane a yi ta meeting word by word, ana so ka zama manzo. Wannan ba a yi, Allah ne yake bayarwa. To shi kuma zaɓin Allah ne, amma ma kana lahumul khiyara, zaɓin kai ba naka ba ne. To su ma mala'iku masu daraja a cikinsu ne Allah yake zaɓa, duk da duk wani mala'ika na daraja, amma akwai wanda suke da fifiko na daraja. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a nan guri, yake cewar wato falan mara abin da ƙalu suka ce la takaf inna ursilna, mu an aika mu ne ila qaumi lut, zuwa ga mutanen annabi Lut alaihi salatu wassalam. Nan aka aiko. To su kuma mutanen annabi Lut alaihi salatu wassalam? To su ne kuma nan gaba za mu yi bayani akan Lutu da kuma jama'arsa. Domin annabi Lut alaihi salatu wassalam Allah Ubangiji zai mana bayanin sa filla filla, amma sun yi zamani da Annabi Ibrahim ne, shi yasa kuma labarin sun yi zo tare a wannan surar. Idan kun ɗauko farko sai aka ɗauko mana labarin annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sai aka ɗauko mana labarin annabi Hudu alaihi salatu wassalam, sai aka ɗauko mana kuma labarin Annabi Salihu alaihi salatu wassalam. Da aka zo kan labarin annabi Ibrahima sai aka gwamutsa shi da labarin annabi wa Lut, domin lokaci guda suka yi wannan gwagwarmayar. Ina fata an fahimta, lokaci guda aka wannan gwagwarmaya, sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ya haɗa mana labaran a lokaci guda. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a nan gure, yake cewa sai suka ce mu an aiko mu ne zuwa ga mutanen annabi Lut. To kuma sun san wani irin aiki ne, dan bishara ce, tunda kun an aiko zuwa mutanen annabi Lut, ai da an aiko su gurin annabi Lut ne, to ai sun san kawai wannan sako ne za a kai masa. Amma tunda an aiko su zuwa gurin mutanen annabi Lutu, mutanen annabi Lutu ai ba annabawa ba ne. Idan kuma mala'ika aka ce aiko shi gurin ka san me zai faru. Lokaci yayi. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗawa kafiran Makka, Wanda suke kallon dan me yasa ba a saukan musu da mala'ika ba. Allah ce ai da mala'ika aka saukan da qudil amru, ai da an gama ai. In aka aiko muku mala'iku shikenan lokaci yayi. Amma da a ce mala'iku ne suke tafiya a doron ƙasa mutma'innina cikin nutsuwa, da Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko malakan rasulan, da su ma sai a aiko musu mala'ika a matsayin manzo. Amma a matsayin ku da mutane ku ga an aiko mala'ika to taku ta ƙare, lokaci yayi. To shi kuma wannan lokacin kuna da labarin abin da ya faru ga mutanen annabi Nuhu, muna da labarin abin da ya faru ga mutanen annabi Hudu, muna da labarin abin da ya faru ga mutanen Annabi Salihu. Suka ci aiko mu zuwa ga annabi Lut, amma matarsa tana gurin tana jin labari. Sai Allah yake cewa
وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
Allah yake cewa wamra'atuhu qa'ima, matarsa na tsaye. Tana tsaye a ina? Wasu suka ce tana bayan wato ainihin labule tana tsaye. Wasu suka ce a'a, domin a can an ce fasakat wajahaha lokacin da aka yi mata wannan bisharar. Wasu kuma suka ce a'a, ba wannan ba ne, tana tsaye tana yi musu hidima, don wanda yake kawo abincin ita ce ta kawo abincin, ita ce kuma take zuwa take miƙa musu su waɗannan mala'iku. Sai suka ce kenan tana tsaye a gurin ita matarsa. To kenan duk wannan abin da ake matar tana tsaye tana ji. To lokacin da aka ce an aiko su zuwa ga mutanen annabi Lut alaihi salatu wasalam, wanda mun faɗa muku wasu al'umma ne waɗanda yake ya amallu khaba'isa, suna aikata ƙazanta, in ji Allah. Ƙazanta, ita kuma mace ba ta son wannan ƙazantar. Domin daga lokacin da aka ce namiji ya zama ɗan luwaɗi, to a ita mace shi kenan an rasa guda. To kuma a ce an rasa namiji, wanda Allah ya bamu labarin gefin tashin alƙiyama mai zai faru. Allah ya faɗa mana abin da zai faru gefin tashin alƙiyama. Ya ce za a samu ƙillatin rijali kuma za a samu kasratin nisa, hatta ya kuna lil 50 imra'a qayyimun wahid. Sai an wayi gari mata 50 suna da namiji ɗaya ne kawai. Ratio ɗin kenan 50 to 1. To kuma sai na guda ɗaya zama ɗan luwaɗi. An samu matsala. Ga namiji namiji, ita kuma mace mai take buƙata wurin namiji? Ka ba ta kariya, ka ba ta abinci, ka kashe dukiyarka a kanta, ka kashe kuɗi. Ita mace namiji kashe mata kuɗi yake. In ka aure ta sai ka kashe mata kuɗi. Duk abin da za ka yi ka saya, domin shi ne fifikon da kake da ita a kanta kawai. Da Allah ke ce wal rijali alaihin da daraja, sai Allah mana bayani wani fifiko kake da ita a kanta. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu bihi ba'dhum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Kuɗin da kake kashewa ne, in baka kashe mata kuɗi ba, baka kashe mata kuɗi ta fi ka, ko kuma kun zama ɗaya. Shi sa kai namiji ne ka kashe mata kuɗi. Duk abin da za a saya kai ne, abincin gida kai ne, abin da za a sha kai ne, rashin lafiya kai ne, waye kai ne, ƙaryace-ƙaryace da ake gida don a ci kuɗinka ka bayar an ci ɗin, kuɗin cefane a ƙara ma ka bayar. Dole ka ba da kuɗin cefane, security vote ne, ba a bincike. Shi ne ka isa namiji, shi ba a bincika shi. Ba za ka zo ka ce bari ka titse matarka wai ta ma bayani wai nawa aka kashe ba. Ba yi, kawai za ka bayar ne, kai ta bayarwa, a ce ya ƙare ka bayar. In za ka yi faɗa, ba a haramta ma faɗa ba, kai ta faɗa ba komai, kai faɗa, kai faɗa. In ka gama faɗan ka me, ka bayar. Gobe ka bayar, shine ka zama namiji. Wannan shine namiji. Shi sa Allah ya yi ka da ƙwanji, ita kuma ya yi ta ruwa-ruwa. To wannan shine abin da ake buƙata a gurinka. To kuma bayan wannan, ita kuma mace tana buƙatar in dare ya yi ta samu mutum namiji, ko kuma in buƙata ta tashi nata ta samu mutum namiji. To kuma sai aka zo aka samu wani abu kuma daban, sai ga namiji ya zama ɗan luwaɗi. Tsakani da Allah, wai shi ma yanzu luwaɗin wai shi ma mace ne wani. Yanzu abin da ake wai shi ma ya koma mace, wai sai ya rinka tafiya shi ma yana rangwada.
Ka zo ka samu namiji shi ma na rangwada. Wani ma ya canza sunansa ya koma tsaye ba, kuma haka yake tafiya. Kuma ai an wuce nan, mace ba ta san wannan mutum. Shi yasa da aka ce da ita gashi an aiko mu zuwa ga mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam, wa imra'atuhu qa'ima, matarsa tana tsaye. Me ya faru? Allah ce fa dhahikat, sai ta yi dariya. Yes, irin abin yayi. An aiko halaka yayi. Ban nuna muku babu fassarori akan dhahikat ba. Wasu ma sun ce fa dhahikat tana nufin misali sai ta haila. Dana cewa dhahikal arnabu, sai a ce da ku misali kamar zomo yayi dariya, shine zomo ya fara haila. An gane me nake ne? Ko kuma dhahikal damu, ko sai a ce da ku a'a, damo shi ma yayi haila. Sai suka ce addahikat a nan gurin wasu suke ganin wai shikenan ta haila, domin da can ta kai munzalin da ba ta haila saboda tsufa. To lokacin da suka faɗi wannan kalmar shikenan sai haila ya fara zo mata, wanda ya zama alama ne na bisharar ɗan da za a yi mata cewa za ta haihu. Da in ka ga mace tana haila, alama za ta haihu ne. Amma dai mafiya akasarin malamai, duk da cewa wannan fassarar Abdullahi bin Abbas shi ma ya tafi a kanta na cewa ma'anar dahika ne fahadat, amma mafiya akasarin malamai sun tafi akan dariya ne ta yi sosai. Mu wannan shi ne shi kenan sai ta fashe da dariya irin yayi. Kaga in anan ne ba za mu ce dariya ba, sai mu ce sai ta yi guda. Haka ne? Domin ka ga mace ta yi guda a giriri, abu yayi ne yayi kyau, za a tafiyar da waɗanda dama minus ne cikin al'umma. Ita a wurin mace ɗan luwaɗi mutum ne? A ɗan luwaɗi ba mutum ba ne ai. Ai shi an riga an cire shi cikin mutane ai. Allah ya maka ni'ima ko sai ka canza. Allah ya halitta maka mace, ya yo mata siffofi na mace na sha'awa, wanda in ka ga wata macen sai dai ka tuna akwai Allah, ka san tayi. To kuma sai ka tsallake wannan, sai ka je ka dubi ƙato, ka ci wai shi kake sha'awa, sai ka ci amma sihiri. To shi da sai ta fashe da dariya. To da ta yi wannan dariyar sai kuma aka yi mata bishara. Sai Allah tabaraka ke fa basharnaha, sai muka yi mata bishara bi Ishaq, da Annabi Ishaq, cewa za ki haifi ɗa mai suna Ishaqa, ko kuma a'a za ki haifi ɗa. Ita kuma daga baya suka sa masa suna wa Ishaqa. Suka ce Annabi Yahaya ne alaihi salatu wassalam aka haife shi kuma aka ambaci sunansa. Amma ita wannan an mata bishara za ta haifi ɗa, wa min wara Ishaqa Yaquba, kan nan bayan Ishaqa za a samu ɗa Yaquba. Kenan Ishaqa zai haifi ɗa Yaquba. Duk da kina kallon kin tsufa, to za ki ga ɗanki, kan nan kuma za ki ga jikanki a raye. Kaga ai wannan ya ishi ɗan adam ya samu me jin daɗi, ya tafi balle bishara ce. Kana kallon ka tsufa, yanzu yaushe za ka kuma haihuwa? To kuma sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce da kai to shikenan kar ka damu, za ka ga ɗanka, za a ma haihuwar ɗa, kuma kana raye ɗanka shi ma zai haifi ɗa kana raye. To shine Allah tabaraka ce min wara Ishaqa Yaqub, a raye za ki ga wayannan. Kuma abin da ya faru kenan, sai kasance ta haifi ɗa Annabi Ishaqa. Daga baya Annabi Ishaqa ya haifi ɗa Annabi Yaquba, Annabi Yaquba ya haifi 'ya'ya 12, su ne ƙabilun Banu Isra'ila guda 12, wanda duk waɗannan annabawan da muke a magana, Annabi Suleimanu, Annabi Dawuda, Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Haruna, duk annabawan Allah tabaraka daga wannan tsatsan suka fito. Wannan tsatsan shi ya samar da duk annabawan da muke kallo. Sai kuma tsatsan Annabi Ismail alaihi salatu wasalam, sai Allah ya samar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma dukkaninsu jikoki ne na Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Wannan wani abu ne da yake kamata ɗan adam ya lura da shi kuma ya san da haka. Allah Ubangiji ya mana jagoranci. In Allah Ubangiji ya kai mu gobe, za mu ci gaba da karatu a aya ta 72 daidai cikin suratul Hudu. Allah Ubangiji ya kai mu. Akwai wani malami na ya shigo nan gurin, Malam Muhammadu Abba Gadanya, ina jin na hango shi. Da Allah ina kira da ya zo Ya ɗan yi responding to wasu 'yan tambayoyi da za a yi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Dan bai shigo, dan da ya shigo da wuri zan bashi ya karantar ni. To amma kuma tun da yanzu ya shigo, to ya shigo ya responding to wasu 'yan questions. Malam Abba Gadanya, bismillah. Eh, bismillah, bashi nan. Na. Ah, bismillah. To, assalamu alaikum, akram kallah. Eh.
Wani ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce malam, an ce shirka Allah ba ya yafe ma bawansa mai yinta, kuma an ce shirka akwai babba kuma akwai ƙarami. Shin malam, irin zuwa gurin malamai masu amfani da aljannu ko wasu hanyoyi gurin neman ma mutane bukatu daidai yake da Kiristoci da suke bautar wani bayan Allah, sannan dukkansu Allah ba zai yafe musu ba kuma za su dawwama a wuta?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna addu'a ga malam, Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi ya kuma karɓi dukkan ijtihadin da yake a cikin wannan watan da kuma wajensa. Shi wanda yake karantar da kai babu wani abu da za ka iya yi masa face addu'a. Duk wani abu da za ka yi masa bai kai wannan addu'a matsayi ba, amma nan ba wai yana nufin ba za ka yi ba ne. Dan wani idan ya ja ka sai ya ce to shi kenan malam addu'a kawai yake buƙata. Ba haka nake nufi ba, amma dai mafi tsadar abin da za ka yi wa wanda yake karantar da kai shine ka sa shi a cikin addu'arka ta yau da gobe. Dan abin da yake baka babu wani wanda yake iya baka irin wannan abin sai shi ɗin. Karantarwa wani abu ne da matsayinsa daban ne. Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Shi yasa da ya ba da umarnin in taso, na taso ba tare da jayayya ba, ba tare da gaddama ba. Inda ba malami yake a guri na ba, bai da hurumin da zai ce in taso daga inda nake in zo in amsa tambaya. Kamar yadda aka karanta tambaya ta farko, a hukuncin shirka, an ce akwai babba akwai karama, kuma shirka ana dawwama a wuta, kuma ba a gafarta maka idan mutum ya kasance ya mutu yana shirka. Wannan maganganun duk da aka faɗa a cikin tambayar haka suke. Shirka in dai ka mutu kana aikata ta babu maganar gafara. Sannan kamar yadda aka faɗa a tambayar, shirka tana dawwaman ma da shiga wuta, ka shiga ka dawwama a ciki, ceton masu ceto ba zai amfane ka ba. A inda aka samu mutumin da ake gaba musulmi ba ceto ya amfane shi, Abu Talib ne kawai. Shi ne saboda irin kariya da ya ba wa annabi da wahala da ya sha a gurin kafiran Maka saboda annabi tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, wanda wasu daga cikin musulmin ma ba su samu wannan ba. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ba danni ba da za a sa shi a ƙarƙashin wuta ne, amma saboda ni za a sa masa wasu na alain kamar silifas na wuta, amma ƙwaƙwalwarsa za ta dinga tafasa sakamakon wannan silifas ɗin da ya saka. Wannan shine kawai inda aka nuna cewa za a samu ɗan sassauci ga wanda ba musulmi ba, mutum ƙwaya ɗaya da aka yi taksisinsa. Idan mutum ya yi shirka, iyalansa sun haramta a gare shi, dukiya ta babansa idan baban musulmi ne shi ba zai ci gado ba, idan kuma shi ne ‘ya'yansa ba za su ci gadonsa ba idan shi ba musulmi ba, da hukunce-hukunce masu yawa tattare da a shirka wacce take babbar shirka. Ƙaramar shirka kamar riya da Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da misali da ita, ita ba za ta fitar da kai daga musulunci ko ta dawwamar da kai a cikin wuta ba, amma duk aikin da ta shiga cikinsa tana lalata wannan aikin ta ɓata shi. To shi kuma duk abin da zai zama yana ɓata ma aiki haɗarinsa ba ƙarami ba ne, saboda ayyukan duk da kake ɗin dama wanne ne kake da tabbacin an karɓa?
Ba su da yawa, ba kama da tabbas ko guda ɗaya da za ka iya cewa wannan na tabbatar Allah ya karɓa. To bayan ba ka da tabbacin ana karɓa kuma sai ka aikata wani abu da zai ƙara sawa a cinye wanda ƙila shi ne ɗin za a karɓa ɗin. To kaga ba ƙaramin matsayi ba ne da ba ƙaramin illa ba ne da ita ƙaramar shirka. Zuwa wajen boka wanda a kan shi aka yi tambaya ko malamai masu amfani da aljanu kamar yadda aka kira su, ƙaulan wahidan haramun ne. Kuma kamar yadda ya zo a cikin hadisi, duk wanda ya je gurin ya tambaye shi wani abu, to za a sallarsa ta shekara ta kwana 40 ba za a karɓe ta ba. Sallarsa ta kwana 40, wata ruwaya ta ce ibadarsa ta kwana 40 ba za a karɓa ba. Idan kuwa ya tambaya ya gasgata shi akan abin da ya gaya masa, ya ce faƙad kafara bima anzala ala Muhammad, ya kafircewa abin da Annabi alaihi salatu wassalamu ya zo da shi. Don haka babu wata masakada a shari'ar musulunci da za ta tilasta maka ka je gurin mutanen da suke ta'ammali da aljanu don neman buɗi ko ci gaba ko neman kariya daga sharri. Duk wani kariya da za ka nema a ƙul a'udhu da ƙul a'udhu da aka saukar sun ishe ka. In dai tsari kake nema, Annabi alaihi salatu wasalam yana yin addu'o'i da yawa don neman tsari, amma tun da aka saukar da waɗannan ɗin da kake ganin su gajeru ne matuƙa, waɗannan ana saukar da su, Annabi Aisha ta ce sai ba duk waɗancan sauran addu'o'in da yake na neman tsari ya taƙaita ga waɗannan kawai. Falaki da nasi maganin yan tsurku ko? Haka ake cewa Hausa suka ce maganin yan tsurku. To da gaske ne falaki da nasin in dai ka riƙe su da gaske, duk irin waɗannan matsalolin insha Allah za ka samu waraka a tattare da su. Babu buƙatar sai ka je gurin wani malami na daban ya ma a dabaru da wayo ya karɓe ma kuɗinka. Allah ya datar da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani ce malam, mutum ne baya iya gamsar da matarsa, shari'a za ta iya raba aurensu? Kuma menene hukuncin ɗan luwaɗi?
A maganar hukuncin ɗan luwatsi wanda shine daga ƙarshe ta aka tambaya a kai, ina ganin zan bar wannan tambayar a darasin gobe na malam, tun da dai ya riga ya ɗauko maganar a mutanen Annabi Lut da kuma munin ayyukan. Malam ya riga ya fara faɗan irin munin aikin da kuma illar da shi wannan aikin yake wa al'umma gaba ɗaya. A ce maza, kamar yadda wani balarabe yake faɗa, ba ma shi ba maganar luwatsi yake ba, kawai maganar ɗan 50. Ka san akwai mutane ba sani akwai bambanci tsakanin ɗan daudu da ɗan luwatsi. Ɗan daudu ba lallai ba ne ya zama yana luwatsi, kawai ya ɗauki ɗabi'u da halayya irin na mata ya saka a jikinsa, yana rangwada, yana a kakkarya jiki, yana magana da muryar mata. To kowannan balarabe yake ta shi a da ko a Hausa ma ba ma balaraban ba, da wannan yana waƙa a kansa, ya sunan mawaƙin nan na Zaria, Aqilu Aliyu, sai ke cewa ga ɗa ya zama lalatacce bayan an kashe ragon suna. In ka kalli usulubinsa bai ce an yanka masa rago ba, takaicin ɗansa ya zama ɗan daudu. Ya ce da a ce ɗansa ya zama ɗan daudu gwara a ce masa ya zama gyattai. To shine ya ce wai ɗan ya lalace bayan ubansa ya kashe masa rago, don wannan ragon ba yanka shi aka yi bai, an yi asarar ragon ne, don haka sai ya kira shi da an kashe ragon suna. Ɗan daudu kawai ko da baya nema abu mummunar sifa ce, lalacewa ce. A ce kana namiji ba wani abu da zai baka sha'awa na wai ka koma mace, ci baya kenan. Ita mace idan aka ce tana ƙoƙarin ta zama namiji, a ce mace mai kamar maza, sai ka ga yaba mata akai, ko ba haka ba ne? Duk inda aka ce mace mai kamar maza, yabanta akai. Amma idan aka ce wannan namijin kamar mace, zaginsa akai. Kana abu kamar mace, zagi ne da tsawatarwa. To wannan ba kuma ma ya zama kamar mace ba, a'a, yana ba da kansa a neme shi kamar yadda ake neman mata. Ai ci baya ya ƙare a wannan gurin. Daga cikin magabata akwai waɗanda suke cewa babu wasu mutane da Allah ya musu irin nau'in azabar da yawa mutanen Annabi Lut. Kuma in ka duba Qur'ani gaba ɗaya babu wanda zaka ga an yi wannan a ce an saka aliyaha safilaha, aka ɗaga ƙasanta aka mai da shi shine sama, saman ya dawo shine ƙasa. Sannan wa amɗarna alaihim hijaratan min sijjil, bayan mun kifa su sannan muka yi musu ruwan wasu duwatsu da aka ɗebo su daga cikin wutar jahannama. Babu wanda zaka ga an masa irin wannan narkon azaba. Ko su Khalid ibn Walid Lokacin da Sayyidina Abubakar ai abin da suka faɗa kenan, suka ce in za a yi masa hukunci a sami gidan da ya fi tsaho a duk garin, a haukan wannan gidan sai a wurgo shi, kamar a ce a haukan NNPC Tower, sai a cillo shi. Idan aka cillo shi kuma sai a biyo shi da ruwan dutse, don shi ne ya kama da irin azabar da Allah Maɗaukakin sarki ya wa mutanen shi Annabi Lut. Amma dai na tabbatar za mu ƙara jin abu da yawa akan su mutanen Annabi Lut idan mun shiga cikin karatu insha Allah. Tambaya ta farko ta yi tambaya ko ya yi tambaya akan
Matarsa bai iya gamsar da ita.
matar da ba a iya gamsar da ita, za a shari'a za ta iya raba aurenta? Kwarai kuwa, amma akwai ai matakai da ake bi wajen raba auren. Ko kotun aka je ba ana zuwa alkali zai ce je kana raba aurenku ba, zai ba shi dama na ya je ya nemi magani na tsawon lokaci kaza. An gane ko? Yawanci a kotu da suna ba da shekara ne, za a ce to an baka shekara ka je ka nemi magani. Saboda yawanci ita wannan larurar ba rana ɗaya take samun mutum ba, gradual ce, a hankali a hankali take samun shi. To idan ya kai yanzu ba zai iya gamsar da ita ba kwata-kwata. Don gamsarwa iri biyu ne, akwai gamsarwa na cewa ba shi da lafiya gabansa baya tashi, wannan kai tsaye za a raba aurensu. Akwai gamsarwa na cewa shi dolo ne, an gane ko, shi ne dolo mijin. So wannan kawai abin da yake buƙata shine alkali ya haɗa shi da wani mai hikima ya karantar da shi yaya dabarun da ya dace ya yi don ya gamsar da matarsa. Ba za a raba musu aure saboda wannan ba, sai dai a zaunar da shi a mai fada, a koyar da shi, a nunnuna masa abubuwan yadda ya dace ya yi, ya karfafi baiwar da Allah Maɗaukakin sarki ya masa wajen ya ga cewa an samu wannan gamsuwar. A wannan ina ganin a taƙaice ba sai an tsawaita ba don ba buƙatar tsawaita insha Allah.
To masha Allah. Wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce malam, idan Allah zai nufi bawansa da ganin Lailatul Qadari, yaya ne, ta wani hanya ne ake ganewa Lailatul Qadari?
Me fa? To, akwai sifofi da yawa da aka kawo, amma mafi girman sifa da take nuna maka daren Lailatul Qadr ka more shi shine a ce ka yi ƙiyamun laili tun daga farkon Ramadana har ƙarshe. In dai har kai haka to ka kwantar da hankalinka, ko baka ga wata alama ba ka ci. An gane ko? Siffa ta biyu, in malalaci ne kai iri na, alal aƙalla goman ƙarshen nan ka tabbatar an yi ta da kai. Ka yi ibadu, ka kuma yi addu'o'i na neman afuwar Allah kamar yadda hadisi ya koyar, hadisin na na Aisha. In kai a wannan goman to ka tabbatar ba ka da shakka ta cewa ka riga ka samu Lailatul Qadari. Duk siffofin da ake faɗa akwai su, amma ka haƙura da su. An gane ko? Dan ba lallai ka iya tantancewa ba. Ai kaga ko juma'ar da ta wuce akwai malamai ma, manyan malamai da suka dinga sanarwa cewa to ana fasa rai wannan shine ma daren Lailatul Qadari. Dan ya kama ina jin za mu yi azumi na 20 daren 23 in ban manta ba, haka ne ko? Shine daren juma'a, daren 23, kaga wutiri ne. Kuma dama an fi sa rai da daren Lailatul Qadari a dararen da suke wutiri, kuma ya faɗa cewa daren juma'a babu daren da ya kai shi daraja. An samu kuma daga cikin magabata waɗanda suke cewa in dai wutiri a cikin Ramadana ya faɗo a cikin daren juma'a to wannan shine Lailatul Qadari. Da haka wasu sai suka ce wannan shine Lailatul Qadari kawai, suka yaɗa rubuce-rubuce da yawa akan cewa yau fa wannan daren fa kar ka sake kai wasa da shi, dan shine daren Lailatul Qadari. Amma wanda ya saba da alamu da yawa da aka faɗa na yanayin yadda daren zai zama ta fuskar madaidaicin yanayi, yadda rana za ta fito a washe garin ranar ta fito tas ba tare da wasu abubuwa na duhu-duhu ya rufe ta ba, za ka ga duk waɗannan alamun ba su nuna ba gaskiya sosai a wannan daren. Abinda nake cewa kada ka saki jiki cewa juma'an nan fa an ce ita ce, tunda ta wuce shi kenan ni babu ragowar daren Lailatul Qadari. Har yanzu akwai daren Lailatul Qadari a gaban ka, kuma ka sa a ranka kaddara ma waccan juma'a ce kuma ta riga ta wuce, kuma baka iya ibada a wannan ranar ba. Akwai fa waɗanda duk falalar da ake faɗa a cikin Ramadana ɗin nan ba za su same ta ba sai a daren ƙarshe na Ramadan. Allah ya kaddara zai samu. Don haka kar ka ɗauka cewa ka makara, ka ɗauka cewa har yanzu akwai dama ka ci gaba da ibada har Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu ƙarshen Ramadan. Insha Allahu duk wata falala da ake sa rai za a samu a cikin watan, In Allah ya yarda mun samu cikin yarda Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu daga cikin waɗanda zai yanta a cikin wannan watan, ko kuma waɗanda ma ya riga ya yanta a cikin wannan watan. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙi a rayuwarmu da rayuwar ƙasarmu. Allah Maɗaukakin sarki, canji na mulki da ake shirin samu a ƙasarmu, Allah Maɗaukakin sarki ka sa ya zama alkhairi a gare mu a duniyarmu da lahiranmu.
Amin.
Allah Maɗaukakin sarki, tsananin da muke ciki ta fuskar rashi da tsananin da muke ciki ta fuskar tsaro, Allah mun ga sauƙin da kai mana, Allah mun gode maka, Allah ka daɗa mana. Allah Maɗaukakin sarki, mun ga sauƙin da kai kuma mun gode, Allah ka daɗa mana.
Amin.
Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu.
Amin. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
So malam, akwai baiwar Allah da ta turo tana neman taimako addu'a. Akwai yaron da mahaifansa gaba ɗaya sun rasu kuma ya gama karatu, a kan a taimaka sa shi addu'a, Allah ya bashi abun yi. Assalamu alaikum.
Allah ya bashi.
Abun yi, aikin yi.
To Allah Ubangiji ya bashi aikin yi. Amma yana kallon bayan wannan addu'a dama amfanin zaman kenan. Shi yasa muke kawo takardu mu ajiye. An cika mu da takardu amma ba wanda ya taɓa mana kyautar aiki. Kuma mun faɗa muku da Allah, duk mutumin da ya ga shi ne amfanin masallacin. Mu zo mu tare masallacin Juma'a kaf a ce wai ba wanda zai iya zuwa ta masallaci a ce ya samu aiki. Kaga ai yana kallon ya kamata a ce mun canza. Su wa'ancan abokan zaman namu duk kusan aikinsu ta wannan majami'un nasu ake samu. Mun faɗa idan kana da slot 20 dan Allah ka kawo mana ɗaya, ba 'ya'yanmu za mu ba mu. Ba dole ba ne, in ma mun ba su ma ba laifi ba ne, amma dai al'umma suna zuwa su nemi irin wa'annan abubuwa. Ina fata an fahimta. Da kuma wani zai zo ka kalle shi ka ga yanayinsa, ka ga yana buƙatar aikin. An gane da Allah duk wanda ya ɗan samu ɗan dama na wani aiki da Allah a rinƙa kawo mana. Mu kuma irin waɗannan kaga yanzu da ya ce wai a samu aikin yi bai da kowa da kowa ya ɗan gama aikin makarantarsa, to kun san to addu'a wace irin addu'a yake nema ko? Kawai dai matar ta fito ta gaya mana ku nema ɗana, ku nema yaro mai aiki, kawai shi take so ta faɗa. To kuma mun gane. An gane? Eh, amma dai Allah da Allah in akwai wanda yake da irin waɗannan dama da ka samu cikin 20 ka ce to masallaci ga ƙwaya ɗaya wanda za a ɗauko mutumin da baka ma san shi ba, baka taɓa ganin shi a duniya ba, ya je ya ta abubuwa a rayuwa kuma kai ne sanadiyar nagartarsa da kuma samunsa. Amma muna fatan Allah ya bashi abin da yake buƙata, Allah kuma Ubangiji ya ba mu zaman lafiya. Injiniya Sheikh Abba Gadanya, Allah ya saka masa da alheri. Sai na ji kamar duk ya ma idan da karatun gabaki ɗaya, Allah ya saka masa da alheri. Ina ganin wannan za ku iya gane ya cewa malami na ne. Allah Ubangiji mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.